Da ya sauƙaƙe mana wasu sababbai waɗanda idan mun yi riƙo da su za su tunkuɗe mana bala'i kafin ya afku ko bayan ya afku. Sanin kowa ne ana cikin wani yanayi yanzu. Wannan yanayin kowa ya sani. Har yara ma ƙanana, yanzu da nake wucewa na ji yarinya ƙarama tana cewa ba a wulaƙanta abinci, abinci ya zama ɗan sarki. Yanzu na ji wannan da kunnuwa na, ban yi awa ɗaya da ji ba. Ƙarama ce, ba a wulaƙanta abinci, abinci ya zama ɗan sarki. Na san tashbihin da take. Wani tashbihi ne baligh. Babu adatu tashbih, ba abinci ya zama kamar ba, ta goge kaɗin ma. Abinci ya zama ɗan sarki kawai. Ɗan sarki kaga muhtaram. Ɗan sarki ai mubajjal, ana girmama shi, ana kimanta shi, ana darajanta shi ɗan sarki. To tashbihin ta a ɓangaren darajantawa sai ta kamanta abinci da ɗan sarki. Yanzu na ji ina tafiya. To wannan bala'in Allah ta'ala ya sauƙaƙe mana wasu hanyoyi, ko kai baka cikin decision makers, wanda idan muka yi riko da shi muka koma wa Allah ta'ala a ɗaiɗaikunmu, sai kaga Allah ta'ala ya khaffafa mana. Amma kowa zai ta tunanin ina mafitar take, wahalar ƙaruwa take, tsadar ƙaruwa take, musibar ƙaruwa take, ƙarancin ƙaruwa yake. To kaga wannan sauƙaƙewar da Allah ta'ala ya mana falala ce da ni'ima. Kamar yadda ya tabbata a hadis na khusufu shams, sanda rana ta kisfe ko sanda wata ya kisfe, aka samu rashin lafiya ta wata ko rana, kaga musiba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan yayi sallah tare da mutane, yayi mutane khutuba. A cikin khutubar ya gode wa Allah, yayi wa Allah kirari na ban girma. Sannan ya ce, ya ku mutane, ku sani da wata da rana ayoyi ne ƙwaya biyu daga ayoyin Allah ta'ala, ba sa rashin lafiya su kisfe don mutuwar wani ko rayuwar wani daga cikin ku. Idan kun ga haka, ga abin da za ku yi. Fad'ullaha, bayan sallar da ya ce ku yi ta yin addu'a, wa kabbiru, ku yi ta yin kabbarbari, wa sallu, kuma ku yi sallah. Sannan kuma ya ce wa tasaddaqu, ku riƙa yin sadaka. Wayannan suna juyar da bala'i. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim su suka rawaito wannan. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni yayin da aka sami irin wancan yanayin ga wata ko rana, ya yi umarni a yi sallah, ya yi umarni da al'ataqati, ‘yan wuyaye, ya yi umarni da almubadarati ila zikirillah, a yi gaggawa a komawa ambatan Allah, ya yi umarni da sadaka. Ya ce wa'annan al'amuran gaba ɗaya sababai ne na tunkuɗe bala'i, musamman ma irin wannan yanayin da sai ka rasa laifin waye. In ka ce laifin shugaban ne, sai a ce na mabiyan ne, mukarraban. In ka ce mukarraban, sai a ce nasa. Haka za ka ga kowa yana cilla kowa. Sai mu koma zuwa ga Allah ta'ala, tunda an rasa mai laifin, kowa jefa kowa yake. Wajibi ne akan bawa wanda ya tsinci kansa irin wannan yanayin ya yi kwaɗayi cikin ibadodi da ɗa'a ga Allah ta'ala wacce nassosin shari'a suka zo da ita a matsayin mai tunkuɗe bala'i. Sha'anin farko, mai inganta tauhidinmu. Wannan tauhidin shine kaɗaita Allah da bauta da kuma gudun duk wani nau'i na shirka, saboda tauhidi shine mafi girman sababin da yake tunkuɗa bala'i. Babu sababi mai tasiri akan rugurguza bala'i fiye da tauhidi. Sannan kuma shine mai tseratarwa daga duk wani bakin ciki da bacin rai. Ba mu ga Yunus ibn Matta, annabin Allah, Allah ya ƙara masa aminci, Allah ya ƙara masa salati, ya dugunzuma ya razana da yin addu'a ta tauhidi da kaɗaita Allah da bauta da tsarkake Allah, yana furuci, yana miƙa wuya da ƙanƙan da kai da cewa shi mai laifi ne, mai zunubi ne zuwa ga Allah, sai aka tseratar da shi daga ɓacin rai da baƙin ciki da ya tsinci kansa a ciki. Allah ta'ala ya hakaito mana, ya ce wa zannun, tuna ma'abocin kifi. An kira shi da ma'abocin kifi saboda bala'insa ta hanyar kifi ne, kifi ne ya haɗiye shi. Ga duhun kifi, ga ba iskar shaƙa, ga zafi, kifin kuma sai ya tafi ƙasan teku. Ƙasan teku zurfi ne da shi, akwai haɗari mai girma a nan. Amma iz zahaba mughadiban, tuna yayin da ya tafi ya ban mutanensa, mughadiban, yana mai fushi. Tafsiri biyu akai, ko dai yayi fushi don mutanensa sun ƙi su karɓa abin da ya zo da shi na daga saƙo na Allah, ko ku a'a, yayi fushi ya ce wa mutanensa azaba za ta same su, azaba kuma har yanzu bata zo ba. In sun gamu da shi kuma suna cewa ya har yanzu ba mu ji komai ba, ba wani motsi da muka ji, ba mu ji wani kaya kaya ba, balantana mu ji azaba. Ko dai dan wancan yayi fushi ko dan wannan. Amma da yayi fushin da ya tafi, fazanna, sai ya tsammanin Allah na qadira alai.
Ba mu da ikon dankarsa da uƙubanmu. Sai ya tsammanin ba za mu kama shi da uquba ba, sai ku aka kama shi da uqubar. Ana kama shi, da ya ji kansa cikin tsanani, fanada, sai ya yi kira, sai ya yi addu'a, sai ya yi kururuwa, ya yi gunji. Ga abin da yake cewa: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka ya ci gaba da faɗa, ya ci gaba da faɗa. Kaga wannan kalmomi ne na tauhidi. La ilaha illa anta tauhidi ne, subhanaka tsarkake Allah ne, inni kuntu minaz zalimin al-i'tirafu bi-dhanbi ne. Haka ya dinga kira. To mu yawaita wannan a cikin wannan yanayin da muke ciki, mu yawaita faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah zai kawo mana mafita da izinin sa. Da yayi wannan, Allah ta'ala sai ya ce fastajabna la, sai muka amsa masa, wa najjaynahu, sai muka tseratar da shi, min al-ghammi, daga wannan bacin ran da yake ciki da tsanani da ukuba. Kuma har yanzu sha'anin Allah ta'ala ce wa kadhalika, irin yanda muka Yunus ibn Matta yayin da yayi wancan tauhidin, nunjil mu'minin, za mu dinga tseratar da mu'minai sanda su suka yi irin abin da Yunus ibn Matta yayi sanda ya tsinci kansa a cikin kunci. Ya bayan Allah, muna cikin kunci, mu koma zuwa ga Allah da kalmomi na tauhidi a aikace da a gaba da a harshe. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce la yulqi fil kurabil idam, babu abin da yake jefa mutane cikin bacin rai mai girma siwa shirk, fiye da shirka. Kaman kuma yanda ya ce wala yunajji minha illa tauhid, ba kuma abin da ke tseratar da mutane daga tsanani masu girma fiye da tauhidi. Saboda haka sababi na farko shine tauhid. Yana daga abin da ake tunkuɗe bala'i da shi a dogara ga Allah. Wannan ku shine gaskiyar dogaro ga Allah da kuma gaskiyar fawwala lamari zuwa ga Allah. A yayin da aka samu kai a irin wannan yanayin, ka rasa matsalar wai wane ne ya taso da ita, su wane ne, wani group ɗin waɗansu mutane ne, ko mutum ɗaya ne, ko waye aka tsinci kai a cikin irin wannan yanayin, sai a fawwala wa Allah lamari, fawwalawa ta gaske a zuciya, a ji cewa ba matsera, ba maguda, ba mafaka daga Allah ta'ala sai zuwa gare shi. Idan ya ga wannan sai ya ba da mafita. Mu'minu ali fir'aun, wanda yake ya daɗe a fadar fir'auna, amma yaktumu imanahu, yana ta ɓoye imaninsa, yana ta ɓoye imaninsa, har sai da Musa alaihi salam ya bayyana. A ranar yayi bara'a kuma ya bayyana imani, aka san waye shi. A cikin abin da yake faɗa sanda ya koma zuwa ga Allah ta'ala, sai aka isan masa da sharrin mutanensa. Allah ta'ala ya hakaito mana daga harshensa yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah, ni kan ina fawwala lamarina zuwa ga Allah ta'ala. Inna Allah basirun bil ibad, Allah ta'ala mai gani ne da ayyukan bayi, duka yana ganin su. Fawaqahu Allah, sai Allah ya tseratar da shi sayyi'ati ma makaru, munanan abubuwan da suka makirta gare shi, munanan makirci da suka kukkulla zuwa gare shi. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azabi, mummunar azaba kuma ta kewaye su, shi kuma Allah ya tseratar da shi. Yana daga abin da ake amfani da shi don kariya daga irin wannan bala'in as-sala, yin sallah. Yin sallah a tsaye da ita, musamman farilla ta tsaya. Allah ta'ala babu abin da ya fi so a kusance shi da shi fiye da abin da ya faralanta. Sannan kuma a bibiya da nawafil daga rawatib da duk wasu gurare, nafila wacce take sunna mu'akkada a riƙe ta, ana tawassuli da ita gurin Allah ta'ala ya yi mana yanayin da muke ciki. Ita sallah tana tunkuɗe duk wani baƙin ciki, tana gusar da ɓacin rai, tana kuma bankaɗe ta yaye tsanani. Allah ta'ala ya umarni da a nemi taimako da ita idan masifofi sun sauka kamar yanzu ɗin nan. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku riƙa neman taimakon Allah ya ba ku taimako da agaji, bis sabri was salati, ta hanyar haƙuri, ta hanyar tsaye da sallah ta farilla da ta nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun qama fa salla. Lamari yana cakuɗe masa, lamari yana rikice masa, in tsanani ya zo sai ya miƙe yayi sallah. Ai idan wani ɓacin rai ya same shi sai ya fake zuwa sallah, saboda ita sallah sai ta zama masa hutu, sai ta zama masa sanyin idaniya. Yana daga abin da ake tunkuɗe bala'i da shi irin wannan yanayin da muke ciki, haƙuri.
Wanda wannan wajibi ne mutum ya tsare kansa da zuciyarsa da harshensa da gaɓoɓinsa, kada ya dinga raki, kada ya dinga munana wa Allah zato, ya mai da lamarin zuwa kansa. Kowa ya dinga jin shine sababi na janyo wannan abin. Kar ka munana wa Allah zato, ka ɗauki mummunan abu ka lankana wa Allah. Ka yi haƙuri, amma ka ga kai ne sababi, ka koma zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mamaki ga lamarin mumini. Mumini shi gaba ɗaya lamarinsa alkhairi ne, amma babu wanda wannan ya tabbata gare shi sai ga mumini. Idan sarra, walwala, walwala da bishasha da farin ciki ya same shi, shakara, sai gode wa Allah, ya gwada abin daga Allah ne. Idan kuma aka sa wannan godiyar dai, sai ya zama khairan lahu, fakana khairan lahu, sai ya zama masa alkhairi, tunda in ka gode sai ya kara maka. Haka nan kuma yana asabat darra, idan kunci, bacin rai, tsanani, kaka na kayi ta same shi, mumini sabara, sai ya haƙuri. Idan ya yi haƙuri, hakan ma sai ya zama masa alkhairi. Haƙurin kuma sai Allah ta'ala ya bashi mafita, kuma ya bashi lada na arin gizo, wanda Allah ta'ala ne kawai ƙididdiga wannan ladan ke gare shi. Al-Imam Muslim shi ya rawaito wannan. Daga sababai waɗanda ake riko da su na tunkuɗa irin wannan bala'in shine al-istighfaru, neman gafarar Allah ta'ala. Muna da zunubai da yawa, akwai abubuwa na zunubai, fito na fito da shari'ar Allah, fito na fito da umarnin Allah, saba wa Allah ta'ala, da kuma ƙin bin umarnin Allah ta'ala, ƙarancin yi masa da'a, ga yawan sabo, ga ƙarancin da'a. Ita kuma da'a takan tafi da mummuna, innal hasanati yudhhibna sayyi'at, haka yake. To mu sai da masayyi'a din ta yi yawa, hasana din kuma ta yi karanci, wacce ita za ta tafi da wannan. To sai istighfari. Allah ta'ala yana cewa Allah ta'ala bai kasance mai azabtar da su ba matsayar manzan Allah na cikin su. A yanzu kuma matsayar sunnar manzan Allah ana riko da ita. Sannan Allah ta'ala bai kasance mai azabtar da su ba matsayar suna istighfari. To wannan abun ƙwaya biyu, at-tamassuku bis sunna wal istighfar, wannan su ma sababai ne na ruhi waɗanda za su cire mu daga wannan bala'in da muke ciki. Al'allama al-Sheikh Abdulrahman bin Sa'adi yana cewa wannan ayar tana gwada mana riko da sunnar annabi, istighfari, abubuwa ne ƙwaya biyu, shinge ne da katanga wanda suke kara azaba idan ta afku a cikin mutane, bayan duk wani sababi na janyo azaba ya tabbata a cikin wayannan mutanen. Wato mutanen sun cancanci a yi musu uquba, duk wata abu da ake kalla a ga ka cancanci uquba ya tabbata, amma sai dai a cikin ku akwai riko da sunna, akwai istighfari, to wannan kuma sai ya hana azaba din. Amma sababi ya haɗu na ta sauka din, amma sai wannan abun ƙwaya biyu su kawar da ita. Sannan kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan azabar wanda Allah ta'ala zai tunkuɗe ta ga barin mutane ta game azaba wacce take saukowa daga sama, daga sama, daga Allah, wacce za a haɗe mutane a azabtar da su ko da duwar watsu, ko a azabtar da su da iska, ko a dilmiyar da mutum ruwa, ko wata rundunar Allah daga sama ta zo ta nike mutane gaba ɗaya. Har da ita ma in dai an riƙe sunna, an riƙe istighfari, wannan sunna riko da ita da istighfari yana tunkuɗe wannan azabar ta sama. Haka kuma yana tunkuɗe azaba wacce ta kasance ayyukan wasu bayi ne suka janyo ta, shi ma yana tunkuɗe ta. Sannan ya ce wannan kwa dalilin da ya sa ya faɗa haka, ya ce duka da azaba ta sama da wacce take zuwa daga mutane, Allah ta'ala ya kira ta da sunan azaba ba tare da wariya ba. Zikirin Allah, tasbihi ga Allah ta'ala yana tunkuɗe bala'i. Ana cewa fa zikiru anisul makarubin, shi zikiri shine mai ɗebe kewa na waɗanda suka tsinci kansu a cikin halin kaka na kayi, almakarubin. Allah ta'ala yana cewa ya ma'aikin Allah, hakika tuni mun sani wayannan abubuwan da suke faɗa da harasansu, wayannan kafiran da suke gefenka, yana ƙuntata maka zuciya, yana sa ka ka ji babu daɗi a zuciyarka. Allah ta'ala ya ce duk mun san da wannan. To amma duk da haka fasabbih, ka riƙa subhanallah, bihamdi rabbika, ka riƙa walhamdulillah, wa kun minas sajidin, ka zamo cikin masu sajada, ka tsaida sallah. Wayannan abubuwa guda uku, at-tasbih, at-tahmid, sallah. Allah ta'ala ya ce abin da kafirai suke faɗa na cutarwa da harshe yana ƙuntata wa annabi a ransa, amma ka ƙyale su, Ka yi tasbihi, ka yi tahmidi, ka tsai da sallah. A cikin nan za ka samu mafita. To mun riƙe wa'annan za mu samu mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan nazala bihi karbun, in wani ɓacin rai da tsanani ya sauka gare shi da kaka na kayi, yakan ce la ilaha illallahu al-azimul halim, marka faɗa. La ilaha illallahu rabbul arshil azim, marka faɗa. La ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul arshil karim. Wannan shine da'awatul makarub. Duk cikin littattafai na zikiri, Hisnul Muslim da sauransu, in ka duba zaka ga sun faɗa addu'ar wanda yake almakarub, wanda yake cikin ɓacin rai kamar irin wannan yanayin. Duk wani mai hankali da duk wanda yake rayuwa a cikin al'umman nan, ransa a ɓace yake. Saboda abu ne yau ka tambaya, gobe in ka koma, in ka je da adadin kuɗin jiya, sai dai ka dawo da shi, dole sai ka zo ka yi ciko. Abin ninki ninki ne, ya wuce lissafi yadda kake tsammani. Kamar dai dattijan cikinmu masu shekaru suna cewa kamar babu tsanani irin na wannan lokacin a baya, haka sukan ce. To amma ga irin dai shekaru dai 40 dai zuwa yanzu, babu tsanani kamar yanzu, abin ya yi tsanani da yawa. To mu riƙa yin du'a'ul makaru. Sannan ya bayan Allah, mu sani al-Imamu Ibn al-Qayyim yakan faɗa ya ce ma zukirallahu ala sa'ibin illa hana. Duk wani wahala da aka ambaci Allah sai ta sauƙaƙa. Duk wani kunci da aka ambaci Allah sai ya yi ƙasa. Duk wata mashakka da aka ambaci Allah illa khaffat, sai ta yi sauƙi-sauƙi. Babu wani tsanani da za a ambaci Allah sai kaga ya yaye. Ita addu'a da ƙanƙan da kai tana daga mafi ƙarfin magani na tunkuɗe bala'i. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa amman yujibul mudtar, ka tambaye su wane ne wanda yake amsa wa al mudtar, wanda yake cikin halin kunci, idza da'ahu, in ya roƙe shi, amsa shine Allah. Wa yakshifu su'a, yake kuma yaye mummunan abu, amsa shine Allah. Tunda Allah shine yujibul mudtar, shine kashifu su, mu koma zuwa gare shi, amma mu roƙe shi da kankan da kai. Addu'a ya bayan Allah aduwul bala, maƙiyar bala'i ce. Bala'i kullum yana ƙin addu'a, addu'a kullum tana ƙin bala'i, saboda haka ba sa haɗuwa. Idan da bala'i addu'a ta zo, bala'i barin guri yake. Idan da bala'i babu addu'a, bala'i ya samu gindin zama. Saboda haka ake ta addu'a'u aduwul bala'i, addu'a abokin gaban bala'i ce. Saboda haka ba ma son bala'i, sai mu riƙi abokin gabarsa. Me abokin gabarsa? Addu'a. Ita addu'a yudafi'uhu wa yu'alijuhu wa yamna'u nuzulahu, ta tunkuɗe shi, ta hana afkuwarsa, ta kuma ɗauke shi. Sannan sai abu na biyun ƙarshe, as-sadaqa, yin sadaka, kakkaraina ta, walau bi shiqqi tamra. Wuta ma duk azabarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi kare kanku daga azabar wuta, ba wannan ta duniya ba ma, walau bi shiqqi tamra. Azabar wuta ma sadaka tana kaɗe ta, balantana ta nan duniya. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma'aikin Allah ne ya fito a wani idi, ko na ƙaramar sallah ko na babbar sallah, sai ya wuce gurin taron dandazon mata da suka zo idi. Ya kalle su ya ce ya ma'asharan nisa, ya ku taron dandazon mata, tasaddaqna tasaddaqna, ku yi sadaka, ku yi sadaka, ku yi sadaka, saboda inni uritu kunna, an nuna mun ku a lahira, a kasara ahalin nar, ku kuka fi yawa a wuta, saboda haka ku yi sadaka, ku yi sadaka. Abin da yake faɗa musu, wannan sadaka za ta zama musu kariya ga shiga wannan azabar. To idan kariya ce ga shiga azabar wuta, me ma ta duniya? Ya bayan Allah, Alhafiz bin Hajar sanda yake sharhin wannan hadisin ya ce wannan hadisin yana nuna anna sadaqata tadfa'ul azaba, sadaka fa tana tunkuɗe azaba kowace iri. Ibnul Qayyim kuma ya ce lis-sadaqati, ga sadaka akwai tasirun ajib, akwai tasiri na ban mamaki cikin tunkuɗe nau'o'i na bala'i kowanne iri ne. Kai ko da sadakan nan fajirin mutum ne yake, za ta yi masa amfani. Kai sadaka ko wanda yake azzalumi ne, za ta yi masa amfani. Kai ya ce sadaka ko agun kafiri ne, kafiri in yayi sadaka, wannan sadaka sai ta yi masa amfani gurin an tunkuɗe masa wasu nau'o'i na bala'i a nan duniya. Ya bayan Allah, daga ƙarshe akwai sada zumunci, akwai gaskiya in za mu yi magana, akwai sauran ɗabi'o'i na nagarta. Duka waɗannan sababai ne na a ɗauke mana wannan bala'in. Khadijatu radiyallahu anha, matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ya fara saukan masa, da ya zo gida ya ji tsoro a karan kansa ko wani abu ne ya same shi na saɓanin al'ada, ko wani abu ne irin masul jinni, ko wani abu ne zai rikita shi ya kaɗa masa tunaninsa. Sai ta nutsar da shi, ta ce kalla wallahi.
Ba haka ba ne, na rantse da Allah, ka nutsu, babu komai. La yukhzika Allahu abadan, kai Allah ba zai kaskantar da kai ba har abada, ba zai tabar da kai ba. Sai ta fara lissafowa dalilin ka da yasa: innaka, saboda kai, latasilur rahim, kana sada zumunci, mutum ne kai mai sada zumunci, mai sada zumunci ko ba a wulaƙanta shi. Wa tasduqul haditha, in zaka faɗi magana gaskiya kake faɗa, mai gaskiya ko ba a wulaƙanta shi. Wa tahmilul kalla, wanda yake ba shi da shi na ɓangaren talaka kana ɗaukan nauyinsa, wanda yake ba shi da shi na ɓangaren raunin jiki kana taimaka masa, duk wanda yake ƙasashe naka ne kana taimakonsa. Wa taksibul ma'dum, wanda ya rasa abin da zai karfafi rayuwa kana nemowa ka bashi. Wa taqrib daifa, in dai bako ne kai akwai ka da ikramud daif, girmama bako, garar baki, kana tare baki. Wa tu'inu, kana kuma taimakawa ala nawa'ibil haqq, a duk wani abu da ya taso, karitha ko wata haditha, wani incidents ko wani occurrences da ya taso na gaskiya, za a ganka a ciki. In ba a ganka a ciki ba to ƙarya ce. To me irin wannan ɗabi'o'in Allah ba zai taɓar da shi ba har abada. To mu yawaita waɗannan ɗabi'o'in: sada zumunci, faɗin gaskiya, taimakon marashi, girmama bako, da kuma taimako akan harka wacce take ta gaskiya. Ya bayin Allah, da wannan ne babban malami Al'aini sanda yake sharhin sana al-Imam Bukhari ya ce a cikin wannan hadisin yana gwada mana makarimul akhlaq da kuma khisalul khairi, ɗabi'o'i na madalla, to lalle suna kuɓutar da mutum da duk wani sharri da abin ki. Yace wanda duk alkhairansa yayi yawa, ƙarshen sa zai yi kyau, kuma ana yi masa fatan ya kuɓuta daga addininsa da duniyarsa ya fita lafiya. A Sheikhul Kirmani shi ma a sharhinsa na Bukhari ya ce makarimul akhlaq sababi ne na ture makarihi. A ƙarshe, ya bayin Allah, mu tuba mu koma zuwa ga Allah ta'ala don mu samu mafita daga wannan yanayin. Kawai mu tuba mu koma ga Allah, bakin cikin mu zai yayi. Allah ta'ala ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'una. Kaga hikimar, mun jarraba su da kyawawa suka ji daɗi suka ji walwala, mun jarraba waɗansu kuma bis sayyi'at, da irin wannan tsananin da muke ciki, ba don ko la'allahum yarji'una, ko sa faɗaku su gano suna da matsala su koma zuwa ga Allah sai ya ba su mafita. Wanda duk ya ji tsoron Allah, ya mu'amalanci Allah da tsoron Allah da da'a a lokacin da yake walwala, Allah ta'ala zai mu'amalance shi da sauƙi da jin kai da taimako a lokacin tsanani irin wannan lokacin da muke cikinsa. Saboda haka Abu Sulaiman Addarani yake cewa wanda duk ya kyautata a daransa, ya yi mu'amala mai kyau da daddare, to da hantsi da wuni ragowar sauran rana sai Allah ya isan masa kuma, saboda sanda yake cikin walwala shi shi kadai ya mu'amalanci Allah da attaqwa da atta'a, shi ma a wuninsa sai Allah ya ta kawo masa mafita ta inda baya zato. Allah ta'ala ya kawo mana mafita daga cikin abubuwan da muke ciki a yanzu. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول صلوات الله وسلامه عليه: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. نتوسل إليك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تحفظ دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ دماءهم وأعراضهم وأموالهم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تحفظ دماءنا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في جميع بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ورحمة بعد الموت. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. Ya Allah, wannan tsananin da ake ciki na rashin tsaro, wannan tsananin da ake ciki na yunwa, wannan tsananin da ake ciki na yankewar arziki, wannan tsananin da ake ciki na tsoro da ɓacin rai, Allah ta'ala ka yaye mana shi. Allah, muna kamun kafa da sunayenka maɗaukaka da sufofinka masu girma, ya Allah, ka fitar da mu da cikin wannan kunci da tsanani da ake ciki.
Allah ka kawo mana mafita ta yadda ba mai tsammani ba. Allah, duk wanda yake da hannu a ciki, Allah ka gyara mana shi. Allah, duk wanda yake da hannu a ciki, Allah ka tausasa zuciyarsa ya kawo gyara. Allah ta'ala, wanda kawo gyaran ta hannunsa ne, Allah kai masa jagoranci ya kawo gyara. Allah ta'ala, ka kawo mana gyara. Allah ka kawo mana agaji. Allah ta'ala, ba mu da maguda, ba mu da matsira daga gare ka illa izuwa gare ka. Allah, mun gudo izuwa gare ka. Mun yi kamun kafa da sunayenka maɗaukaka, mun yi kamun kafa da sufofinka masu tsarki. Allah ka kawo mana mafita. Allah, mun yi tawassuli da imaninmu da soyayyarmu da ma'aikinka manzan Allah. Allah ta'ala, ka kawo mana mafita cikin halin da muke ciki. Na tawassalu ilayka Allahumma bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tarfa'a anna bala. Allahumma rfa'a anna bala. Allahumma rfa'a anna bala. Allahumma rfa'a anna waba. Allahumma rfa'a anna waba. Allahumma inna nas'aluka at-taysir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum rahimakumullah.